Shugaban ƙasar South Sudan mai shekara 71 ya tsula fitsari a tsakiyar jama'a yayin taro. Tun 2011 yake shugaban ƙasa a ƙasar Sudan, kuma har yanzu yana kan mulki, yanzu shekara ta 12 zai shiga. Alamu fa shi kanshi sanda yana fitsarin ma bai san yana yi ba, domin sanda fitsarin yake fita, kun gani, kun gani, bai ma san yana yi ba har sai da aka dan ankarar da shi ne, ko danshi danshi ya ji ko zafi zafi ya ji, ya durƙusa ya gani, yana gani mai kyamarar da ya dago ya san cewa za a ci uban sai ya ɗauke kai. Mutane da yawa sun ce tsufa ne, kuma sun ce a zahiri ma wannan mutum ya haura shekara 71, kawai ya rage ne domin ya ci mulki. Wasu kuma mutane sun ce tsufa ne haɗa rashin lafiya, domin jijiyoyi duka sun saki. To Allah Subhanahu Wataala ya ba marasa lafiyar mu lafiya, mu kuma Allah ya ba mu shugabanni na gari masu lafiya masu nagarta. Allah ya samu dace. Ga amsoshin tambayoyinku game da injin kyankyasa yara mai suna Ectolife. Tambaya ta farko, ta yaya injin nan zai samu juna biyu? Kafin mu shiga ciki masu ƙaryata, to babban jahilci ne ƙaryata abin da baka da ilimi akan shi. Waye science, waye technology, waye ke bada ilimin baki ɗaya in ba Allah ba? Wannan abin technology ne, yana da muhimmancin shi, yana da rashin muhimmancin shi. Kamar waya take, tana da muhimmancin, tana da rashin muhimmancin ta. Wasu suna amfani da waya wajen ƙara ilimi, zumunci, wasu kuma suna amfani da ta su damfari mutane, wasu ma su kalli abubuwan da bai dace ba. Kai da kusan idan mace da namiji suna saduwa, ƙwayoyin halittar sperm ɗin namiji a miliyoyi suna fita su je su nemo ƙwayan mace. Wanda a cikin ƙwayoyin halittar nan wanda ya fara haɗuwa da ƙwan shine zai haɗu ya zama ɗa, sauran dukkan mutuwa za su yi. To su kuma a wannan technology din za su zaɓi duka a cikin ƙwayoyin halittar namijin nan wanda ya fi kowanne nagarta, shi za su haɗa da wannan ƙwan domin a yi fertilizing ɗin shi a cikin injin. Tambaya ta gaba, me yasa ba a fara aiwatar da wannan abun ba? Ga amsa da scientist ɗin ya ba, ya ce the technology is already available. Shi ko yanzu aka ce a fara aiwatar da abun nan is ready, amma kuma saboda ethical constraint har yanzu ba a fara ba. Ta gaba, shin technology ɗin ya zama available? Ƙara cewa duk wani abu da ya faɗa ɗin nan abu ne da scientist da kuma engineers sun riga da sun yi shi ma a baya, ba shi ya fara yi ba. Na tabbas mun gani an canja mutane, ana canja mutane hanci, fata, kalan gashi, duka ba wani sabon abu ba ne ba. However, abin da ya zama mun sabo shine na ƙara kaifin basira ɗin nan. Kuma still mun ga likitocin da suke buɗe cikin yaro yana cikin mahaifiyarsa, a masa operation, a mayar da shi, a ɗinke, kuma a haifo shi lafiya lau. Manyan-manyan professors sun fito sun gaskata abin da ya faɗa, sun ce duk abin da ya faɗa is very very possible. Kuma a ƙarshe, duk imaninka, duk tsoron Allahnka, inda har ka tsallake ka manta da cewa Ubangiji shine ya ba su ilimin da suke wannan technology din, to fa ka je ka binciki naka imanin. Tabbas injin nan abin ai maraba da shi ne in dai har za a yi amfani da shi wajen kawo ƙarshen matsalolin mutane. Misali, macen da aka yanke mata mahaifa saboda kansa, waɗanda kuma ba su taɓa haihuwa ba saboda rashin lafiya da wani abin da ya same su. Rashin lafiyoyi da yawa da suke samu, wata ma macen za ga lafiyar ta ƙalau, a ce ba ta da ƙugu, ba ta iya ɗaukan ciki, bari da me da me. Za a yi amfani da wannan injin wajen kawo waɗannan ƙarshen matsalolin. A taƙaice dai Allah ne ya ba da ilimin wannan technology din domin a amfani da shi a yi maganin wata matsalolin ko kuma magungunan wasu rashin lafiyoyin, su kuma suke amfani da shi suke zaƙiya wajen yin abin da bai dace ba. Ba na supporting idea din canja jariri halitta ko zaɓa jariri halitta tun a ciki. Allah ya sa mu dace. EFCC ta ci nasarar kwato biliyan 30, naira biliyan 30, ba wai miliyan 30 ba, daga wajen Accountant General na Najeriya suspended. Waɗanda ba sani ba, daman wajen farko farkon shekarar nan an tuhume shi da damfara, ko in ce sama da fa'i da naira biliyan 109, ba wai miliyan 109 ba, biliyoyi fa, wanda har ta kai ga an yi suspending ɗin shi. Dai ne tambaya a ce kamar na yi rashin kunya, amma Baba Buhari, dan Allah me amfanin ka kana zuwa da ake wannan badakala a ƙasa? Shin baka sani ba ake waɗannan irin badakalar, ko kuma an fi ƙarfin ka ne ba mu sani ba? Yaya za a ce a mulkin wanda yake kiran shi mai gaskiya ne ba a taɓa kama shi da laifin sata ba ko kuma wani abu, amma kuma da a ƙasansa ake irin wannan badakwala kuma muke jin shiru? Najeriya, me muka yi? Inna lillahi wa inna. Ta za a ce an kama naira biliyan 109 mutum da kuma an kwato biliyan tala, ba ma miliyan ba? Allah Subhanahu wa Ta'ala kawai ya sa mu dace. Sai da safen ku, ni ba zan iya ba.